Shugabannin tsaro na ƙasar Nijar da Turkiyya sun tattauna a wayar salula tsakankaninsu a ranar jiya 19 ga watan 8 shekarar 2026. Wata gajeriyar tattaunawa mai mahimmanci ga ɓangaren ƙasashen guda biyu. An bayyana cewa takwarorin ƙasashen guda biyu, wato a ɓangaren Nijar General Sallau Barmu, haka zalika a ɓangaren ƙasar ta Turkiyya General Selçuk Bayraktaroglu, wato shine shugaban rundunar tsaro na ƙasar ta Turkiyya wanda ya zanta da takwaran shi na ƙasar ta jamhuriyar Nijar General Musa Sallau Barmu. Duk da cewa tattaunawa tasu ba a fayyace dalla-dalla abubuwan da ta ƙunsa ba, an bayyana cewa muhimman ababe ne wanda suke da muhimmanci a kan ɓangaren tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu. Wasu masu sharhi sun bayyana cewa shawarwari ne suka bayar ma juna ga yanda ake tafiyar da batutuwa na tsaro da musayar wasu fikirori tsakanin ƙasashen guda biyu. Duba da yadda kowace ƙasashen guda biyu suke da buƙatar shawarwari da ƙarin haske akan abin da ya shafi batu na tsaro. Ita ma ƙasar Turkiyya a halin yanzu tana fuskantar wasu barazanoni a Gabas ta Tsakiya, wanda dai zuwa yanzu ba a fayyace cikakkun ababen ba. Wasu kuma sun bayyana cewa wasu maganganu ne wanda suke da alaƙa kayayyaki na tsaro wanda ƙasar Nijar take shirin kwasowa ko sayowa daga ƙasar ta Turkiyya nan da ɗan lokaci kaɗan masu zuwa, wanda duk dai wannan shaci faɗi ne, babu wasu kafa ko labarai da suka hoto wanda suka tabbatar da abubuwan da ɓangarorin guda biyu suka tattauna. A taƙaice dai tattaunawa ce wadda take da muhimmanci kuma an karkata ta ne akan ɓangaren tsaro ko kuma kayayyaki na jami'an tsaro tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu. Wanda wannan shine manyan ababe wanda ake da tabbaci cewa shine abin da suka tattauna. An bayyana cewa tattaunawa tasu ta ɗauki wato ɗan dogon lokaci kimanin minti 15 zuwa 20 ko wani abu mai kama da haka. A wannan babban shiri da gwamnatin CNSP ta ɗauka na ganin ta daidaita farashi na gidajen haya daidai unguwanni daidai abin da ya kamata a ringa biya. A ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Niamey da kuma magajin gari, sun ware tawaga ta musamman wadda ta bibiyi gidaje wanda suke zaune a mabambantan unguwanni a babban birnin ƙasar Niamey, wanda tawagar take aiki domin jin ba'asi da kuma adadin kuɗaɗen da ake biyan mamallakan masu gida a unguwanni kamar yadda gwamnati ta yi alƙawari ko ta gindaya sharuɗa. An bayyana cewa a cikin tsare-tsare da gwamnatin CNSP ta yi, kowace unguwa an ware irin farashin da ya kamata a biya gidan haya da yanayin gida da kuma irin yanayin ƙimar unguwa. Wanda a halin yanzu gwamnati tana bin unguwanni da hukumomi da kuma jami'ai domin tabbatar da cewa mamallakan gidajen ba su tsallaka layi ko huce farashin da gwamnatin ta gindaya ba. Wannan yana daga cikin manyan shirye-shirye kuma abubuwan da ake gani ya zama dole duk wasu masu gidaje ko mamallakan gidajen da ake zaman haya a cikinsu su kasance sun mutunta doka da ƙa'idoji wanda gwamnatin ta gindaya domin kawo sauƙi da daidaito ga masu ƙaramin ƙarfi wanda suke rayuwa a cikin manyan biranen ƙasar. An bayyana cewa wannan shirye-shirye da tsararraka akwai hukunce-hukunce masu tsauri wanda gwamnatin ta yi shiri ko tanadi ga duk wanda aka kama da huce ƙa'ida ko huce farashin da gwamnatin ta gindaya. Amfanin bibiyar wannan tana da mahimmanci ta ɓangarori daban-daban. Mawuyacin abu ne gwamnati ta hoto kai tsaye, wato mazauna gida ko kuma mamallakan gida su to kai tsaye su bayyana cewa ba su bi wannan ƙa'idoji ko dokoki ba. Amma a halin yanzu wannan shiri da gwamnatin ta fito da shi zai ba ta damar ji daga kai tsaye daga bakin masu zaune a cikin gidajen haya a babban birnin ƙasar, wanda wasu tuntuni sun fara bayyana ra'ayinsu a matsayin wani aiki wanda suka jinjina ma gwamnatin da kuma fikira akan yadda ta ware lokaci take kuma bibiyar gidaje da mazauna gidan har ma da mamallaka gidan domin tabbatar da cewa wannan babban shiri an ci gaba da tafiya a kan shi kamar yadda gwamnatin ta tsara. Idan muka diba, babban birnin ƙasar Nijar yana daga cikin manyan wuraren da ake fuskantar hauhawar farashi a cikin ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, wanda wannan shine gwamnatin take ganin cewa ya kamata a yi ma tufkar hanci tun da wuri tun kafin lokaci ya ƙure. Mutane da dama daga cikin mazauna gidaje na haya sun tabbatar da cewa wannan shiri da gwamnati ta fito da shi na bibiya kai tsaye domin jin ta bakin masu zaune a gidajen haya babbar dabara ce kuma hikima ce wadda take nuni da cewa duk wasu ababe wanda gwamnatin ta fito da su tana tine ko lissahe da su, kuma ya zama dole duk 'yan ƙasa su ringa mutunta ƙa'idoji wanda aka fito domin daidaita rayuwar al'umma. A tun watannin da suka gabata dai, idan ba ku mance ba, aka huddo takardu kuma aka liƙa afishi afishi ko adadin farashi a cikin kowace irin unguwa wadda suke babban birnin ƙasar. Musamman ma unguwannin da ake da yawan yawaitar gidaje ko mazauna gidaje na haya a cikin babban birnin ƙasar.
Baya da haka kuma gwamnatin ta shelanta da bayar da wasu watanni wanda ta bayar da su a matsayin a daidaita kuma a samu jituwa tsakanin mazauna da mamallaka gida, wanda a halin yanzu lokaci ya ƙure, kuma abin da ya rage shine gwamnati ta tabbatar da cewa duk mamallaka gidaje da kuma mazaunan gidan hayan an samu jituwa. Ba gurin gwamnati ba ne ta hukunta kowa. Babban shiri ko dabarar gwamnati ko abin da take da buƙata a cikin wannan tsari shine kasance talakawa masu ƙaramin ƙarfi sun rayu cikin kwanciyar hankali ba tare da firgici na me zan in kai ko ya zan yi in biya kuɗin haya idan wata ya ƙare ba. Wannan shine ake kira da aiki na jin ƙai da kuma samar da sauƙi da sauyi ga rayuwar al'umma masu ƙaramin ƙarfi mazauna babban birnin ƙasar ko faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Wannan shiri da ya fara aiki ne kai tsaye a babban birnin ƙasar, wanda ake sa rai ko kyautata zaton za a faɗaɗa shi zuwa wasu sassa daban-daban na cikin biranen ƙasar idan dama ta samu, zuwa komin-komin ko kuma duk wasu garari wanda suke cikin ƙasar gabaki ɗaya. Hikimar shine rayuwa cikin kwanciyar hankali ba tare da fuskantar fargaba ba ko abin da ka iya zuwa ka zo a cikin rayuwa yau da kullum ta masu ƙaramin ƙarfi a cikin ƙasar. Idan muka diba wani babban aiki da jami'an tsaron Duwan na ƙasa ko kwastam suka yi a jihar Tawa, wanda ya ba su nasarar kama wasu manyan kayayyaki wanda aka hana fasa kwabrinsu a cikin ƙasar gabaki ɗaya zuwa wasu wurare, wanda suka haɗa da abinci, mai da wasu kayayyaki makamantan wannan, wanda aka gabatar da su kai tsaye ga mai girma gwamnan jihar na Tawa a ranar jiya 19 ga wannan wata da muke ciki. Ga dai yadda abin ya kasance, wanda daga ciki har ma da tarin ƙwayoyi da wasu ababe wanda za ku ji a cikin rahoton.
Gwamnan jihar Tawa Kanal Majar Suleiman Ahmadu Musa da tawagashi waɗansu kayayyaki wanda sun ka hada da ƙwayoyi, man fetur har da abinci da an ka hana shigowa da shi. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa Kanal Majar Suleiman Ahmadu Musa, da sunan shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Tchiani, ya jinjina musu damce da cewa su ci gaba da aiki. Bayan jawabin na gwamnan jihar Tawa, domin jin yadda lamarin ya faru, mataimakin babban daraktan ma'aikatar Duwan Colonel Muhammadu Bashir Musa ya muna bayani kamar haka.
Sun kama chanvre indien, sun kama kuma wasu abubuwa ma waɗanda suke taɓa lahiyar al'umma, musamman ma matasanmu. Su kuma matasa kowa ya sani sa duk a ƙasa su ne arzikin ƙasa, tunda bisa kansu ne duk ƙasa take alfahari saboda ta cimma burinta na ci gaba. To abin da ake so bisa kan wannan sabuwar taya ta refondation, kowa ya ba da goyon bayan shi a bisa kan harkar tsaron ƙasa.
Shi ma daga nashi wajen, kwamanda na brigade ya ba da bayani cewa da Lieutenant Colonel Ahmadu Jibbo Usman da cewa wannan karo na biyar ne da suke kama waɗannan miyagun ƙwayoyin. Daga nashi wajen, mai martaba sarkin Tawa Alhaji Ado Musa ya yi bayani, mu saurare shi.
Abin da muke kira ga mutane, don Allah wanda ya san mutuncin uwaye ne, don Allah ya bar wa gahayya, ya zama mutum kammalalle. Arziki na Allah na, in Allah ya tashi baka ba wani wanda ya iya hanawa. To in mutane sun ka dangana da haka na, aikin da za su yi Allah yana sa mishi albarka.
Bayan nan dai an yi jawabai da sauransu. A ƙarshe mu ƙara tuna muku da cewa a game da kokowar da suke yi dare da rana don ci gaban rayuwar al'umma talakawa, jama'an tsaro na Duwan da sauran hukumomi na jihar Tawa baki ɗaya sun yi kira da babban murya zuwa ga jama'a da cewa a ci gaba da ba jama'an tsaro goyon baya da haɗin kai, saboda miyagun ƙwayoyi suna mai da ƙasa baya, musamman ma rayuwar matasa